Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 32 na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Haka su ma wasu babba suka shiga neman ta cikin ƙauyen, amma babu labarinta. Misalin ƙarfe 6 na safe ko sallah basu ba suka wuce ƙauyukan da ke makwabtaka da su, amma ƙarfe 7 na safe babu labarinta. A hanyar su ce ta dawowa suka ci karo da shi saman hanya a yashe, mutanen gari sun zagaye shi. Da gudu babba ya ƙarasa kusa da shi cike da damuwa ya tallafo shi. Yanda ya yi buji-buji da jikinsa, ga kafafuwansa duk sun yayyanke, ƙaya duk ta sassoke, sai ya sa babba ya fashe da kuka. Yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Cikin yanayin da ke nuna Nuruddin na cikin matsananciyar damuwa ya ɗago kansa ya ce, Babba, kun ga matata Rashida? Babba, ku bar ni a nan, ku je ku dubo min ita, raina fansa ne a gare ta. Ko da zan mutu ku je ku taimake ta. Ƙarfi na ya ƙare ga baki ɗaya. Numfashinsa ne yake wani irin abu, kamar zai rabu da jikinsa saboda rashin sanin a ina take kuma a wani hali take ciki. Babba, ku taimake ni, jikina yana bani cewa Rashida na cikin wani hali. Bai karasa magana ba sanadiyar numfashinsa da ya ɗauke. Jijjiga shi babba ya shiga yi yana kuka haɗe da kallon Babba Usman da shi ma kukan yake yi. Ya ce, Usman, ka taimake ni kada na rasa ɗana da na fi so a duk duniya. Kan Babba Usman ya ƙaraso, babba ya cicciɓo shi da sauri, shi ma ya ƙarasa suka nufi asibiti da shi. Ashe makon motsi baya yi. Kankace meye labari ya gama zagaye kawai na cewar matan Nuruddin ta ɓata da tsohon ciki wata 9. Babba Ali kuwa faɗa ya kama yana faɗin tun farko sai da suka guji wannan auren saboda babu alkhairi a cikinsa. Yanzu gashi nan za su ja musu abin da ya fi ƙarfinsu. Dan ya san iyayen yarinyar nan dole su je su kai wa 'yan sanda rahoto, a zo a dame su da tambayoyi. Su babba na isowa asibiti, likita ya duba Nuruddin tare da yi masa wasu allurai. Ya faɗa musu su ma ne amma yanzu zai farfaɗo. Yana rufe baki Nuruddin ya taso da ƙarfi daga kwancen da yake akan gadon asibitin cikin matsananciyar kara yana ambatar Rashida. Juyawa su babba suka yi tare da likitan suna rigegeniyar isa inda yake. Sai tsaye suka yi gabansa, fuskokinsu cike da tausayinsa ganin yadda nan take duk ya biya sabki kamar wanda ya yi watanni yana jinya. Rike shi likitan ya daga zaunen da yake mai da shi kwancen yana faɗin, ka kwantar da hankalinka Malam Nuruddin, insha Allah komai zai daidaita kaji. A hankali ya rufe idanuwansu, wasu zafafan hawaye suka zubo mishi a fuska. Juyawa yana buɗe idanuwansa suka sauka saman na Babba Usman. Kamo hannun shi ya riƙe sosai har lokacin hawaye na zubowa daga cikin idanuwansa. Ya ce, Babba, kun ganta kuwa? Ka yi haƙuri Nuruddin, insha Allah za a ganta. Ka ƙara ƙarfafa zuciyarka tukunna ta yanda za ka iya faɗan nemo masoyiyarka a duk inda ta shiga. Kada ka bari raunin zuciyarka ya bayyana, inda duniya za ta ga gazawarka akan masoyiyarka. Babba Usman ne ya faɗa hakan yana ƙara riƙe hannunsa sosai cikin yanayin da ke bayyana dukkanin raunin da Nuruddin ya samu ta fannin zuciya, gangar jiki, ƙwaƙwalwa da kuma ruhinsa. Ya ce, kai cona da riskar wannan lokaci da nai. Me yasa mutuwa ba ta yi gaggawar ɗauka ta fi kafin wannan rana ta zo? Me yasa rayuwata za ta yanke mana wannan hukunci a daidai lokacin da muke tsananin buƙatar juna? Me yasa soyayya ta yi min ɗaurin goro da na kasa gano alfanun da ke cikin komawar Rashida a gaban iyayenta saboda kawai ina buƙatar kasancewa tare da ita a koda yaushe? Me yasa duniya za ta juya mana baya a lokacin da Allah ke shirin yi mana kyautar da za ta ba mu jin daɗi? Me yasa? Me yasa babba? Ya ƙarasa magana yana ƙara fashewa da wani irin matsanancin kuka. Da sauri babba ya juya ya bar ɗakin saboda ba zai iya jure sauraron kukan ɗan nashi ba. Kowace hawainiya da ke ɗigowa daga cikin idanuwansa jinta yake yi tamkar saukar wutar dalma a cikin zuciyarsa. Babba Usman kuwa sake rungume Nuruddin ya cikin dakewa ya ce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka jure, kada zuciyarka ta sa Ubangijinka ya fushi da kai. Babu dalilin da ke sa Allah ya yi wa bayansa jarrabawa kamar tsantsar imaninsa a gare shi. Wallahi wallahi ina tabbatar maka cewa duk inda matarka take ba za ta taɓa wulaƙanta ba. Domin ita yarinya ce mai tawakkali ga Ubangiji, yarinya ce mai tsananin riƙo da addini da kiyaye dokokin Allah.
Don haka dole Allah zai jarabce ta har ma da mu da ke tare da ita. Ka yi haƙuri ka ji, ka rinka ambatar Allah. Haba Nuruddin, hasken idaniyata, zuciyata da kuma ilahirin gangar jikina. Ka kai kukanka ga Allah, ka riƙa yin addu'a, Allah za ya sai yayi maka. Ka ji? Tsananin yadda yake jin kansa yana yi masa ciwo kamar zai tsage. Ya sa ya saurin dafe kansa da hannu biyu. Yana sakin wata ƙara. Da gudu Babba ya dawo cikin ɗakin ya tsaya yana faɗin, Nuruddin ka yi haƙuri kar ka jawo kai ma a rasa ka, kaji? Babba kaina ne kamar zai fashe, Nuruddin ya faɗa hawaye na zubowa ta gefen idanuwansa. Juyawa Babba yana kallon likita da ke gefen sai ce, likita dan Allah ku masa allurar bacci ko zai samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Abin da nake tunani kenan nima, likitan ya faɗa tare da ciro biro a aljihunsa ya rubuta masa allurar bacci. Ya ce a je a siyo. Babba Usman ne ya karɓa da sauri ya nufi gefen da famasi yake cikin asibitin. Ya siyo ya kawo masa. Daidai bakin ƙofar da zai shiga ɗakin da ya ci karo da Babba Ali suka shiga tare. Miƙa wa likitan da ke can gefe wani mara lafiya yana sa mishi ƙarin ruwa. Ya miƙa mishi allura inda Nuruddin yake yana jiransa. Shi kuma Babba Ali tsaye yayi saman kan Nuruddin yana kallon yadda ya zabge lokaci ɗaya. Ajiyar zuciya yayi sannan ya mai da kallonsa ga Babba da ke tsaye ya ce, yaya ashe jikin Nura haka ya zama? Ni yanzu yaran gari suka je suna faɗa min cewa ai kuna nan asibiti da Nura ya zauce saboda ɓatan matarsa. To ka dai gani Ali, jarabawa da Allah ya ɗoro mana kenan, Ubangiji Allah ya bamu ikon cinye ta. Amin yaya, amma to ba wannan ba. Ya kamata yaron ne ya sa wa ransa salama, idan Allah ya tsaro za a ga yarinyar nan to za a ganta. In kuma Allah bai nufa ba to ya yi haƙuri, ba sai ya je ya illata kansa ba. Zai samu wata matar tunda ba ita kaɗai ce mace ba. Mata ne ga su nan ko ina, sai ya zaɓa ya darje. Nan kusa ba nesa ba ga 'yar uwarsa nan Munira. Sai kawai a tambaya masa ta maye gurbin matarsa. Ina ce shi kenan ko? Cike da ɓacin rai Babba ya nufo sa haɗe da shaƙe wuyansa ya haɗa a jikin bango. Aliyu, dama kai baka da hankali ban sani ba. Me kake nufi da idan ba a ganta ba? Wallahi damuwata ta fi yawa akan batan yarinyar nan fiye da halin da Nuruddin ke ciki. Domin na san cewa ganinta ne kaɗai zai kawo masa sassaucin wannan halin da yake ciki, saboda ita ce farin cikinsa. Shine kake fatar kada a ganta saboda ita ɗin ba 'yarka bace ba ko? Ya karasa magana cikin ɗaga murya tare da ƙara shaƙe shi ta yadda ko numfashi mai kyau baya iya yi. Kakarin da ya fara yi ne ya sa Babba da likita suka yi kansa suna rirriƙe shi, amma suka kasa cire hannunsa daga wuyansa. Cikin ɓacin ran da ya sauya masa kalar idanuwansa da ke fari ya juye ya zama ja. Ya ce ka je kawai, ba ma son ganin ka, ka je ka bar mu a nan asibitin tunda kai baka iya magana ba. Ko ma in ce maka ka jirayi mintuna kaɗan da suka rage maka kafin jami'an tsaro su iso gare ka. Ina tabbatar maka da cewa dukkaninku sai na sa an rufe ku kun faɗi inda kuka kai yarinyar mutane. Idan ba haka ba zan yanke duk wata alaka da kuma ƴan uwantaka da ke tsakanina da kai. Domin kuwa na tabbatar da haɗin bakin ku. Yana gama faɗar haka ya sake shi tare da wulla shi gefe sannan ya bar ɗakin da asibitin gabaki ɗaya. Babba Usman ne ya tsaya har sai da aka yi wa Nuruddin allurar bacci, wanda duk abin da ke faruwa idanuwansa kaɗai ne a rufe amma yana sauraron su. Take bacci ya ɗauke shi bayan an ɗora mishi robar ruwa. Juyawa yana kallon Babba Ali da har lokacin ke zaune ƙasa yana lalubar wuyarsa saboda azabar zafin rukon da Babba ya masa. A kuma lokaci guda yana fidda numfashi ɗaya bayan ɗaya. Ya ce ga ɗanka nan ka kula da shi idan ka ga dama, idan kuma baka gani ba za ka iya tafiya. Yana kaiwa nan shi ma ya bi bayan Babba har ya kusa fita ya juya haɗe da cewa yauwa Ali, na manta an faɗa maka cewa za ka iya ƙarasa rayuwarsa idan kana buƙata, tunda ba kwa son ganin sa a cikin farin ciki, balle ku gan shi a raye. Yana gama faɗa haka ya wuce. A can gefen wani babban titi da Bargaji ya tura ya sace Rashida ya jefar da ita bayan ya gama azabtar da ita. Lokacin ƙarfe 4:30 na dare ko motsi ba ta yi. Abin da ke cikinta sai faman motsi yake saboda azabar da ya sha. Ga numfashin uwa da ke taimaka masa na neman ya rabu da gangar jikinta. Cikin ikon Allah da nuna isarsa ga bayansa da suka yi imani da shi, wanda suke neman taimako a lokacin, sanyin asuba ne ya fara sauka, numfashin Rashida daidaita gangar jikinta.
Wani dogon numfashi ta ji haɗe da ƙoƙarin buɗe idanuwanta a hankali a hankali. Ganin ta a gefen titi, gashi duhu ya mamaye gari, ko hasken mota bata gani ba saboda dogayen ciyayi da suka yi shamaki tsakaninta da titi. Balle a hango ta, yasa ta fara ƙoƙarin tashi. Bata ji wani dogon rauni ba a zahirance, sai 'yar kurkurjewar da ko'ina a jikinta yi da kuma azabar da take ji a mararta da bayanta, wanda idan bata manta ba a cikin wannan halin take kafin ta tsinci kanta a cikin wannan yanayin da take kallo tamkar a mafarki. Jin an shure ta cikin ciki ya tuna mata da ɗan da ke cikinta. Da sauri ta sa hannu tana tattaɓa cikin. Duk inda ta ji alamun abin da ke ciki yayi motsi, sai ta kai hannunta a kai, shi kuma sai ya janye ya koma wani gefen. Haka ta dinga yi tana murmushi kafin ta fara ƙoƙarin fitowa daga cikin ciyayin. Tana takawa da ƙyar saboda nauyin cikinta. Hango wani haske da ta yi a can tsallaken titi ya sa ta yunƙurin tsallaka don sama wa kanta tsaro daga abin da kan iya cutar da ita. Ƙihi kake ji da ƙarfi motar da ke tafa gabanta, da gudu matukin ya ja birki ganin mutum ya gifta masa. Nan take tsananin tsoro da ya gama zama abokin rayuwarta ya sa ta saki wata irin ƙara tare da dukewa a wajen. Ƙiris kaɗan ya rage mai motar ya bige ta, amma Allah ya taimake sa. Kafin motar ta kai ga jikinta yi nasarar tsaida da ita. Ƙara hasken fitilun motar sai don gaskatawa idanuwansa me yake gani masa, kamar mace da tsohon ciki a gaban shi. Da sauri ya buɗe motar ya fito, jin wata irin ƙara da Rashida ta tana faɗin, "Wayyo umma ta, zan mutu," saboda azabar naƙudar da ta taso mata a lokaci guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwa Allah, daga ina kike da asuban nan haka? Kasa magana ta, sai yarfa hannunta take tana cizon baki. Kallo ɗaya mata ya fahimci haihuwa ce za ta saboda ganin ruwan da ke bin kafafuwanta. Gabas da yamma, kudu da arewa duba, babu wani mahaluki da ke tahowa daga saman titin. Shi ma ɗin ya yi sammakon fitowa ne saboda wani emergency operation da aka kira shi cewa zai yi da safen nan. Shi ne dalilin fitowarsa cikin sauri zai je airport don ya hau jirgi. Sai gashi ya haɗu da wannan tsautsayin. Sake kallon Rashida ya ga a cikin wani hali take, kuma ga ta ƙaramar yarinya. Da alama ma haihuwar fari ce. Duk rashin imaninsa ba zai iya barinta a wajen ba, gashi tana state ɗin da take neman taimako. Bai tsaya sauraron zuciyarsa ba, kawai ya rintsa idanuwansa ya karanto addu'a daga bakinsa. Ya tallafe ta ya saka ta cikin motar. Ya tayar ya nufi hanyar asibiti mafi kusa da su a cikin garin. Kallon yadda take nishi da ƙarfi alamun haihuwar na kusa yake yi haɗe da ƙara gudun motarsa. A wani katon asibiti ya fakin haɗe da fitowa da sauri ya buɗe bayan motar ya sake ɗauko ta ya nufi cikin asibitin da ita yana kiran nurse. Da gudu suka fito suka karɓe ta suka nufi cikin wani ɗaki da ita. Wata nurse ce ta shiga da sauri cikin wani ofis ta yi wa dakta da ke on duty magana. Suka fito tare da ita har za su shiga ɗakin da aka shiga da Rashida ya saurin tsayar da su yana faɗin, "Dakta, don Allah ka taimaka wa yarinyar nan, haihuwa ce za ta yi. Kuma ina ga wannan ita ce ta fari ga dukkan alama. Ta yi matuƙar shan wahala domin ƙila ta daɗe tana lebo, yanayin ta ya nuna kamar a stage ɗin ƙarshe take, za ta iya haihuwa. Ka yi iya ƙoƙarinka wajen taimakon ta ta haihu lafiya," ya ƙare magana yana haɗe hannayensa waje ɗaya. Riƙo hannunsa da ta yana mai bashi ƙwarin gwiwa cewa zai yi insha Allahu. Tukunna ya wuce. Safa da Marwa mutumin ya ringa yi a bakin inda aka shiga da ita yana da Allah ya sauke ta lafiya kafin ya ciro waya sai ya kira matarsa. Bugu ɗaya ta ɗaga haɗe da cewa, "Sweetheart, har ka isa airport ɗin ne?" Cike da damuwa ce, "A'a Fatima, ban je wajen ba. Yanzu haka yana asibiti." Miƙewa ta da kwancen da take ta tashi zaune haɗe da cewa, "Sweetheart, lafiya kuwa? Me ya same ka ne? Dama tun da zaka tafi sai da na faɗa maka hankali na bai kwanta da tafiyar nan ba, gara ka bari sai safiya ta yi. Ido na gani ido, amma kana ce kai sai a lokacin zaka tafi." Ta ƙare magana haɗe da fashewa da kuka. Haba Fatima, me haka kike yi? Kina ji na, ki saurare ni ki ji me zan faɗa miki, babu abin da ya same ni. Kawai an samu matsala ne akan hanyata ta zuwa filin jirgin. Na ya ci gaba da mata bayani dalla-dalla sannan ta kwantar da hankalinta. Cike da damuwa ta ci gaba da cewa ya ci gaba da cewa, "Idan zaki iya, muna nan babban asibiti," ya faɗa mata suna, "ki yi sauri ki zo, kin ji?" "To shikenan, insha Allahu ga nan," ta faɗa tana goge hawayenta haɗe da kashe wayar. Daidai lokacin ya saki wata ajiyar zuciya. Sai ga likitan ya fito da sauri ya nufo inda yake tsaye. "Darta, lafiya?" mutumin ya faɗa yana kallon shi.
Cikin tashin hankali ya shiru ya ce, "Kafin dai a ce komai, ina baka haƙuri, an samu matsala, dole zaka sa hannu a nan." Ya juya wajen nas ɗin da ke biye da shi ya karɓi takarda a hannunta yana miƙa masa. "Zaka saka hannu saboda dole sai an yi mata tiyata, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Kamar yadarta, ina da tabbaci akan ta kai adadin yadda ake buƙatar ta haihu. Me zai sa ka ce kuma ba za ta iya haihuwa ba yanzu?" "Saboda yaron bai zo daidai ba, ma'ana a maimakon ya zo ta kai sai ya zo ta kafafuwa. A turance muna kiran irin wannan haihuwa da breech presentation, wato haihuwar da ta zo a bebe ba normal haihuwa ba." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.